Hauwa Sunusi Aminu. To Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sauko mana da ruwa, amma a taimaka mana da kwalta, kuma ga ruwa ya mana ta'adi. Gwamnati ta taimaka mana, Allah ya taimaka mana mu samu mu gyara sorayenmu. Gaskiya ba wani yunkuri da muke, saboda shi kuɗi shine bayani, kuma ba wanda ya ajiye balle ya karɓo. Ba mu ajiye ba, ban ba wani ajiya ba, muna roƙa a gurin Allah.
To yanzu Hajiya, kamar wanne koke ko kuma wanne kira za ki yi ga gwamnati don ta ji?
Ta taimaka, ta duba Allah, ta duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta taimaka, ta taimaka, ta gyara mana sorayenmu, mu samu inda za mu kwana da mu da 'yan marayunmu.
Gaskiya ne. Iya, Kin ambaci marayu.
taimaka.
Kina nufin ko mai gidan babu?
Mai gidan babu.
Gaskiya.
Mai gidan babu. Inda mai gida da akwai, ai za a san yadda za a yi. To mai gida babu, kana gani sai buhunhuna muka saka da taburmomi don inda 'yan marayun za su samu su kwanta, ga sanyi ƙasa. Fita muka yi muka koma makota, da ruwan ya ɗauke muka da ɗakunanmu.
Kun dawo da jiƙa a ciki ke?
Eh.
Gaskiya ne.
Da jiƙa a ciki yanzu haka ma, kuma da lemar a cikin ɗakuna.
To yanzu iya, a cikin irin shugabannin da kuke zaɓa, misali daga kan matakin ward, ma'ana kansila ko ciyaman, da za ki haɗu da ɗaya daga ciki, me za ki iya ce mara?
Gaskiya ni tunda bai taɓa tallafa min ba, ba zan tsaya in saurare shi ba. Bai kuma taɓa kawo tallafi na yi na wannan namu ba, Kantin Laminu bai taɓa yi ba.
Shi wa ɗin kenan?
Ma shugabannin namu.
Gaskiya ne.
Ba su taɓa yi ba, ba su taɓa kuma kawo tallafi a nan na yi na ba, abu gida gida a bayar, ba su taɓa yi ba, kuma ba a taɓa bani ba.
Gaskiya ne.
Muna neman tallafi zuwa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, muna neman tallafi zuwa ga hukuma.
Gaskiya ne iya.
Yawwa.
To yanzu iya
A taimaka, a taimaka, a duba darajar marayun da muke tattare da su, su ka Allah ya kama ɗauki, su kama ɗauki, mu samu inda marayun mu za su kwana.
Gaskiya ne. To yanzu iya, tun da wannan abin ya faru still ne ba wani jagoran gwamnati da ya shigo unguwan nan, ko daga ƙaramar hukuma ko daga state, ko kin ji labari? Ba
Wallahi ni ban taɓa ji ba, sai yanzu da Allah Subhanahu wata'ala ya kawo ka. Ni ban taɓa ji ba, ni kuma ban taɓa gani ba ma. Kaddara ce, in Allah ya kawo mana muna ɗaukar ta.
Gaskiya.
In Allah ya kawo kaddara muna ɗaukar ta, amma ni ban taɓa ji ba kuma ban taɓa gani ba.
Gaskiya ne. To yanzu iya, a taƙaice kina da marayu sun kai nawa?
Ina da marayu na su 10.
Kuma ba kya samun tallafi misali?
Babu, sai dai a gurin Allah Subhanahu wata'ala.
Zulai Adamu Isha'u, Kantin Laminu.
To.
Ina fatan Allah ya taimaki masu taimakon mu, Allah ya ba su sa'a su taimaka mana. Mu dai da wannan ruwa Allah ya kawo shi, alhamdulillah, mun gode Allah. Tunda ba za mu ce ba abin da za mu ce Ubangiji tunda ya iya saukan mana haka. Kuma Allah ya taimaka mana, su ma su taimaka mana. Domin duk ɗakunan namu da suka zube, gashi ni na tare na koma ɗakin yara, ɗakin na a karkace yake. Mu kuma yanzu duk da Allah ya kawo mu yanzu, ba wanda ya kawo mana taimako a gare mu, sai yanzu da ku Allah ya kawo ku muka gan ku, aka ce mana ga kunan kuka zo za ku taimaka mana.
Gaskiya ne. To iya, yanzu da za ki ga gwamnatin da take jagorantar ku, misali shugaban ƙaramar hukuma ko kuma gwamnan jiha ko mataimakinsa da dai sauran muƙarraban gwamnati, me za ki iya kira a gare su da su muku?
Gaskiya Allah ya sa da zan gansu ido da ido, zan ce mu tun da ake yin taimakon nan, ake taimaka al'umma Annabi, mu a gaskiya unguwar mu Kantin Laminu, Allah bai taɓa sa mu je mun samu wani abu ba. A bara ma da ɗakunan mu suka zube aka sake min wannan da na koma ciki. A gaskiya ni ba wanda ya taimaka mana. Yanzu ma ga muna ta ƙoƙarin Allah ya taimaka mana mu samu mu yi wannan mu koma ciki da yara. Gashi ban samu abin da za mu yi ba, mun si karan ma gashi nan mun gagara yi, amma in Allah ya hore mana mun samu da za mu yi, amma tunda ba mu samu ba, yanzu mun samu masu taimaka mana, muna fatan Allah ya taimake su su taimaka mana.
Gaskiya ne. To.
A mana ɗakin da za mu samu mu kwanta da yara.
To iya, ina ganin kamar ba kya tunanin gwamnatin tana taimaka ko kuma ku ne ba ku kai mata kuka ba?
Gaskiya mu din mu dai ba mu kai mata kuka ba, amma mun sun kai ma jama'a mu ba mu sani ba, tunda an kawo mu ba a bamu.
Gaskiya.
Gaskiya ba sa tuntuɓar mu, ba ma tuntuɓar su, kuma ba sa neman mu, ba su irin su duba din lokaci yayi a duba ka a ga me yake ciki tare da kai. Gaskiya mun ba ma samu, kuma ba a zuwa mana.
Gaskiya.
To iya, idan lokacin zaɓe ya yi ba kya zaɓe ne?
Ina zaɓe malam, ina zaɓe. Da nke zaɓa ba sa taimaka mana, mu dai muna zaɓar su. Ko abu na ƙuri'a ma da aka ce za a yi, muka ce tunda wa a taimaka mana mu zaɓen me za mu musu? Tunda ba su taimaka mana ba, in abu ya same mu kuka mun kawo kukan mu, ya dai a kalle mu da ido. Ko me za mu kama su mu ce wai mun nema mun wannan ɗinsu, mun zaɓe su. Muna da ƙuri'un mu, amma ba su taimaka mana ba, mun ce ba za mu musu ba mu ma bana. In dai ba su mana mu bana ba za mu musu ba. Abin da muka kawo kenan mu.
To iya, wancan zaɓen da ya wuce kun yi zaɓe?
Mun yi sosai.
Kamar da suwa da suwa kuka zaɓa a wannan jihar Yobe?
Gaskiya farko mun zaɓi mu ɗan garin mu Mustalas muka zaɓa.
Gaskiya.
To mun zaɓi waye Mai Mala. To amma da muka zaɓe su, in sun taimaka ma wanda suke taimaka su ake bewa. Wanda aka ɗau sunansu, kai yanzu kana zaman sunan talaka ne, sai a ɗau sunanka amma ba za a baka abin ba, sai a nemi wani a bashi. Gaskiya.
Gaskiya ne iya. To wanne irin kira za ki yi ga su wannan shugabanni da kuke zaɓa su sani cewa wannan taimako da suke bayarwa baya isa gare ku?
Gaskiya da za mu gansu mu za mu faɗa musu free. Mu ce gaskiya an kuna bayarwa ba a taimaka mana. Inda za mu gansu free za mu gaya musu. To ba mu gansu free ba ma balle mu gaya musu. Amma za a iya shigo unguwar mu a ce gashi nan an zo ɗaukar sunaye, mu in mun ga masu ɗaukar sunaye ma sai a ce ba ɓangaren mu za kuma ba wajejen mu za a yi ba. Wa za a taimaka? Talaka za a taimakawa. Ai ba za a ƙara mai ƙarfi ƙarfi ba ko? To in sun tashi abin da suke yi kenan.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe wanne kira za ki yi ga su wannan masu taimakon?
To abin da zan ce musu, Ubangiji Allah ya taimaka musu, mu ma su taimaka mana, Allah ya ƙara buɗe, Allah kuma ganar da su wanda suke ba daidai ba, Allah ya ganar da su.
Gaskiya ne.
Wanda suke ba daidai ba Allah ya ganar da su. Mu kuma da muke nema, muna nema a hannun Allah, muna nema a hannun su. In sun samu Allah ya taimake sun bamu, sun samu Allah ya taimaka mana mu ma su bamu.